Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wanda a yau ne insha Allahu za mu ƙarƙare muku wannan ƙayataccen labari, wato mai taken Siyasa ko Ƙabilanci. Da fatan za ku biyo mu a cikin sabo kuma ƙayataccen labarinmu mai suna Masarautar Jordan, wanda shahararriyar marubuciyar nan Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce kuka fi sani da Real Mai Dambu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin sauraron ƙayatattun labarunmu.
A baya mun tsaya ne a inda tun daga wannan ranar Zee ta fita harkar Uncle, bata sake kiransa ba balle turo masa messages. Haka kuma rayuwar ta ci gaba da turawa. 3 years later. Allah mai girma da ɗaukaka, yau ga su Ama ana bikin yaye su a matsayin manyan likitoci ƙwararru. Bakunansu sun kasa rufuwa saboda tsabar farin ciki, haka ma na danginsu waɗanda suka yi tururuwa halartar taron, ciki har da su Uncle da matansa duka, Anty Maijidda, Nazifa, Zaliha, Asiya, su Anty Furera da mazansu, su Kawu Hafizu, matan su Alhaji Sabi'u da dangin su Fa'iza, har da dangin su Aisha wato Goodness, waɗanda a yanzun sun sauko suna ziyarar 'yar uwarsu, ita ma tana ziyarar su, har da ɗanta Muhammad wanda ta yi ma Uncle takwara, suna kiransa Yasir. An gudanar da taro cikin sha'awa da burgewa tare da karɓar kyaututtuka da su Ama suka samu. Uncle ji yake tamkar ya haɗiye ta saboda daɗi da ƙara son ta, don har yanzun Ama tana cikin ƙuruciyarta, yanzu ne ma take kuma kilewa tana zama hamshaƙiyar mace. Ga 'yan yaranta su Rayyan abin sha'awa, sun yi girma sosai da wayo, har sun shiga school tuni. Tun daga su kuma bata sake ba, ko da yake Fatima ma da Anisa shiru tun daga Abubakar, Anisa ma bata sake ba, haka Fatima tun daga mama. Sun sha hotuna tamkar babu gobe, har da Innani da Gwaggo Rakiya, wadda su Shehu suka matsa tilas suka zo su ma. Nazifa da Zaliha da Asiya ma duk sun sake haihuwa tuni. Taro dai ya tashi lafiya cikin farin ciki da annashuwa, kowa ya kama gabansa. Su Uncle suka nufi gida, inda a can ma Uncle ya haɗa liyafar cin abinci saboda faranta ma Amatullah rai. An ci an sha an gyatse kuwa, lamarin sai son barka. Kishi kumallon mata. Tunda su Fatima suka ga Amatullah ta fara aiki, suka yi tsalle suka dire akan su ma aiki za su yi. Kowacce ta kakkaɓo takardunta daga ƙasan jaka. Uncle ya yi dariya sosai sannan ya haɗe fuska. Amma lallai ba ku da hankali. Ai ku da aiki sai dai na gidana, idan kun manta bara na tuna muku to. A lokacin da na aure ku babu wacce ta shekara a gidana na tuntuɓe ku akan ko za ku yi aiki. In ce kowaccen ku nuna min tai ba ta da ra'ayi, ku kulawa da ni kawai kuka sa a gaba. Ban gajiya ba, na kuma muku hannunka mai sanda akan sana'a, nan ma kuka yi kunnen uwar shegu da ni. Sai kuma yanzu dan kun ga Khadija kuma ku ce sai kun yi, to idan fa ba ɓacin rai kuke nemar wa gidanmu ba, ku ma ajiye wannan maganar mu ci gaba da rayuwarmu. Ita ma da ta nuna ba ta son aikin ko karatun, ba zan bar ta ba. Amma tun farko ta tabbatar min hakan ne burinta, shi ya sa na ba ta goyon baya wajen cikarsa. Ku kama kanku, mu ɗin ba yara ba ne ba balle ku ce yanzu ina da ƙaton saurayin yaro da ke shirin kammala secondary. Ba na son shashanci, don haka ku tashi ku bani waje. Haka suka tashi kowacce ranta a jagule da dana sanin ƙin amincewarsu tun farko. Da yanzu su ma sun zama manyan hajiyoyi da ake damawa da su. Amma suka yi ma kansu tsakiyar da babu ruwa. Ga shi nan suna zaune, Ama ta fara karatu har ta kammala ta zama hamshaƙiyar likita. Abin alfahari ga mata. Bayan kwana 2 suka ba shi haƙuri ganin yana ta faman fushi da su, shi ma sai ya haƙura, har ma ya ƙara musu da kyautar jari akan su yi kasuwanci, har da Ama. Ita ma ya ba ta kamar yadda ya ba su, duk da dai ba wasu kuɗi masu yawa ba ne ba. Tun daga lokacin kowacce ta kama kasuwancinta. Amatullah kam su Kawu Hafizu ta ba ma a kan su ci gaba da juya mata a nasu kasuwancin. Ita kuma ta riƙe aikinta kawai tunda ba ta da matsalar ci ko sha balle sutura. Mijinsu yana iyakar iyawarsa wajen sauke wannan haƙƙin nasu. Idan fa kuka ga Amatullah dole ne ta kuma burge ku yanzu, ta yi ƙiba ta murje, da ka ganta ka ga mata hamshaƙai masu aji.
Ga ta da ƙoƙarin taimakon mata a kan kowane fanni. Kullum cikin ba su shawarwari take yi ta yadda za su tattali kansu da yaransu. Ga ta da sauƙin kai da tausayin marasa lafiya. Ko yaya kake ama ba ta ƙyamar ka. Dan ta ce ai ita ma talakan ce, me zai sa ta ƙyamaci 'yan uwanta talakawa? Ga ta da taimako. Rabin albashinta dukkan marasa lafiya mabuƙata suke tafiya. 'Yan yaranta abin sha'awa, kullum cikin godiya take ma Allah da ya ba ta su da miji irin uncle, wanda a yanzu shi ne duniyarta, shi ne babanta, shi ne amminta, shi ne uncle ɗinta, shi ne kuma miji, shi ne dangi shi da danginsa. Ta kowane fanni sun kare mata mutuncinta da nuna mata ƙauna da ɗimbin tausayi saboda rasa mahaifanta waɗanda kullum cikin musu addu'ar neman gafara take da yin sadaka domin ladan ya kai gare su. Ita kam babu abin da za ta ce ma Allah sai godiya, don ya canza mata rayuwa fiye da zaton mai tunani. Kullum cikin ambaton alhamdulillah take. To ita ma dai Bilin ku ta ce alhamdulillah. Ina godiya ga Ubangijin al'arshi da ya bani ikon fara wannan littafi da kammala shi cikin aminci. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada, wanda na yi kuskure Allah ka gafarta min. Kullum ina ƙara roƙon masoyana akan su kasance masu min gyara yayin da suka ga kuskure a books ɗina. Insha Allah zan kuma fahimce su da ganin ƙimarsu. Ina ganin darajar wanda zai ce min na gyara kuskurena, don haka kar ku yi sanya don Allah. Gyaran kuma ya zamto ta kyakkyawar hanyar da zan fahimta. Na gode da ƙaunar da kuke nuna min, ni ma ina matuƙar ƙaunar ku wallahi. Babban nasarata shi ne ku tasirantu a kan abin da yake mai kyau a labarin nan, sannan ku yi watsi da kuskurena kasancewar ni ɗin 'yar adam ce ajiza. Ina kuskure ba kuma komai na sani ba. Ku biyo mu domin sake kasancewa da mu a cikin ƙayatacce kuma sabon labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce kuka fi sani da Real Mai Dambu. Kada ku manta, ku ci gaba da kasancewa da Kundin Hausa Novels. Kundin Hausa Novels taku ce.
Ka yi ko ki yi ƙoƙarin danna subscribe ga waɗanda ba su yi mana subscribing wannan channel ɗin ba, domin sauƙaƙawa don samun labaranmu na Kundin Hausa Novels. Domin hakan shine zai ba ku damar kasantuwa da wannan tasha ta Kundin Hausa Novels yayin da aka wato ainihin sako muku labarai, za ku samu notification a cikin wayarku. Kada ku manta, yin subscribing sau ɗaya shi ake buƙata. Da zarar ka yi, to shi kenan, duk labarin da muka sako muku za ku kasance da shi a daidai lokacin da muka sa shi. Mun gode da sauraron tashar Kundin Hausa Novels tare da ni Abban Dausayi. Sannan wannan tasha ta Kundin Hausa Novels tana mai miƙa saƙon ta'aziyyarta ga wata baiwa Allah wacce ma'abociyar sauraron wannan tasha ce, mijinta ya rasu, kan Allah Ubangiji ya yi masa rahama ya kuma rahamce shi tare da dukkanin musulman duk duniya. Ga dukkanin wanda ya wato ainihin rasu a faɗin duniya, Allah ya musu rahama ya sa aljanna makoma gare su. Sannan idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sannan kuma muna mai ƙari da cewar Allah ya zaunar mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya taimaki addinin Musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, kada ka ba wa Yahudawa wato ainihin damar cutar da addininka. Mun gode da sauraronmu. Masarautar Jordan, Masarautar Jordan, Masarautar Jordan, sabon labari. Kada ku bari a baku labari, ku yi maza ku garzaya ku kasance da mu gobe da zarar mun ɗora sabon labarinmu mai taken Masarautar Jordan. Kasance ko ki kasance ɗaya daga cikin ma'abociyar sauraron sabon labarinmu mai taken Masarautar Jordan tare da Maman Al'amin. Ƙarƙashin kulawar jagora Abban Dausayi.